Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A yi haƙuri, za mu ɗan takaita haka nan saboda ina da program yanzu haka a Suleja, yana tafiya, ana jira. Abin da ya sa na so dama dai lallai mu yi karatu, saboda jiya ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasa ya kira ni bayan ya ji wani magana da na yi jiya a karatu, cewa ya bani wani bayani wanda yake kuma ne masa alƙawari, to insha Allah in da na sami dama bayan wannan zan yi magana akan abin. Kuma sai zama ina da tafiya, amma duk da haka nace bari dan tsaya ko yaya, tunda na yi masa alƙawari kuma babba ne a gare ni. Wato maudu'in shine, jiya a karatu ya zo araban na yi magana kan cewa a Malam Abu Jabbar Sheikh Nasir Kabara, mafi yawan duk abubuwan da yake yi, ko kila ma na ce duka, ban sani ba, na ce duka kuma mafi yawa, Allah baya bayan ilzami. Ilzami shi ne ka ce mutum ya zo da magana, sai ka ce ai wannan maganar ta tana nufin kaza ke, wanda shi ne maganar bai nufi haka ba. To yana ilzamin malaman musulunci ne cewa ai maganar suna nufin kaza. To ya bani misali guda ɗaya a cewa wanda yake gaskiya ba ilzami ba, amma ina so mu gane wani abu. Wato ta'addanci ne sosai safi wannan magana, ta'addanci ne, i'tida ne a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam safi. Wato ba na son maimaita magana, amma dai magana tana da girma ƙwarai da gaske, tana da girma. Tuhuma ne ga Imamu Muslim da Abu Dawud da wasu wanda suke wata hadisi, ko tuhuma ga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Wata magana wanda a ka'ida komin raunin musulmi, komin raunin musulmi, matukan musulmi, don aka faɗi wannan magana bai kamata yi wannan tunanin, komin raunin shi a musulunci. In kaga wanda suke irin wannan tunanin, sai dai mala'ida da mustashriqun, waɗanda ba musulmi ba kuma ba su san kaifiyar musulunci ba. Magana ta yi ƙazanta da yawa, ta yi ƙazanta da yawa, amma dai magana ce da duk musulmi ba zai tasawurin ta ba. To dama shi kuma yana daga cikin irin ayyukansa, wato irin wannan kuma magana ne wanda su yawanci wanda suke yi ba wannan cewa komai raunin musulmi ba zai ba yana nufin ya ce shi ba musulmi ba, shi musulmi ne insha Allah, alhamdulillah musulmi ne, amma bai kamata ga musulmi a faɗi magana cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ma ya waita, domin wannan tuhuma ne kamar ka ce da dukkan al'ummar musulmi. Ta yaya al'ummar musulmi za su rayu jilan ba'da jilin, karnan ba'da karnin, suna tanakulin wannan magana, alhali ma'anan da kai ka zata ne misali suke nufi? Ba zai taɓa yiwuwa. Wato su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bi'an Madina, bi'an Larabawa in general, hadisin da ya faɗa ɗin ne wannan ƙazamin maganar, hadisin yana koyar da mu samahar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sauƙin kyaukyawan mu'amalarsa da kowa da kowa, bi sarfin nazri an tabaqati ijtima'iyya allati yantami ilayha al-wahid. Wato ko dan wace tabaka ce kai, ko da bawa ne, ko da baiwa ce, idan suka nemi attention din manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zai ba su lokaci, zai saurare su, zai amsa musu buƙatar su ba tare da kosawa ba. Sabanin da yawa daga al'umma yanzu, wato in kaga sun ba da lokacinsu, sai ga wanda ya isa. Lokacin ya zama kamar na sayarwa, na highest bidder, waye ya isa a bashi attention, a bashi lokaci. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ba da lokaci ya saurari kowane mutum, ya biya masa bukatansa. To kuma ba inda aka ce a saurari mutum, a biya masa bukatansa, a ɗauke shi. Shi a ƙa'ida ba a insira daga al-ma'ana al-lughawi sai idan wannan ma'anan na siyaƙin ba zai iya ɗaukan shi. Kuma sai ka duba abubuwa da yawa cikin janabin wa ake magana, kan wa ake magana, a wani waje ake magana, a wace bi'a ake magana. Duka waɗannan abubuwan su suke haɗuwa su fassara nasu. Saboda haka wannan maganar da na yi jiya, wato mutane ba su gane abubuwa.
Kawai abin da maganar take nufi, wanda kuma matsayi ne wanda yake sananne nawa, amma yanzu zan ƙara fito da maganar da ɗan faɗi, wato zan ƙara talhisin mawkifi, domin shi ma Abdul Jabbar yanzu ya zama jallayi da ka yi ƙoƙari ka ɗan fahimce shi ba yanda kowa ya fahimta ba, to kai ma in ba ya hankali ba za ka sha gora. Amma mu bayan mu ta riga ta saba da gora, ba ta ci. Kawai muna fahimtar abu a gaskiya. To gaskiyar magana, ina so mu fahimci wani Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara ya ɗauki fahimta munana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da magabata, musamman ma'abuta malaman hadisi wanda suka rubuci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda wannan sanannen fahimta ne daga da dama daga cikin wajen da'irar madrasatu ahli sunna. Ba da yawa daga cikin abubuwan da yake faɗi ba wai baƙi ba ne, sanannu ne, sanannu ne. Misali, ni ma ina da littafi wata kila da yawa daga abin da za a ce ya faɗa a zanga kamar a jere, kamar ma zai ɗauka littafi yake karanto. Yawa, sannan da yawa daga mala'ika wanda suka kulla recently, wanda suke maganganu na batanci, wanda sun tashi a cikin musulmai amma suna tuhuma a cikin littafan musulunci, da yawa suna maimaita irin wannan magana. Da yawa daga mustashriqu, Turawa wanda ba su tashi a bi'an musulunci ba, musulmai ba ne, suka yi bincike a cikin wanda ake cewa orientalist, da yawa daga cikin suna irin wannan maganganu. So ba wani abu wanda ya kirkira shi, maganganu suna nan a watsa a cikin littafan Shi'a alamar gwargwadon guluwin mutum cikin shi'anci, suna nan a cikin littafan waɗannan malahida ɗin, sanannun abubuwa ne. Shi ya tattaro gaba ɗaya da na shi'an da na malahidan da ne yake maimaitawa da da'awan kariya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma fa a wajena baya nufin batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nan ne muka sha bamban da yawa da mutane. Shi a fahimtarsa duka wannan kariya yake bai wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan abin yana da haɗari da ba na son in dawo da magana, dan ba ma na muku wasiya da yawan sauraron irin wannan. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wannan shine matsayina. So yana yayi batanci ga sahabbai da dama, amma ka kamanta cikin Shi'a akwai wanda suke la'antar Sayyidina Abubakar da Umar. Shi kila ma ban ji ko ya kai ga haka, shi ma ban zata ya ko ya kai Allah. To saboda haka wannan shi'anci ne, sanannen abu ne a cikin Shi'a. Wannan ba wani bako ba ne ga wanda ya san Shi'a. In ya ji wannan zai gane daga ina wannan magana ta samu asali. Yana cikin Shi'a yanzu akwai da yawa kuma wanda ba su yarda da wannan ɓatancin ba, suna nuna cewa ba kyau, suna fatawa da rashin halaccinsa. Da yawa daga cikinsu, da yawa in na ji magana, to kar mu koma cikin magana shi a kuma tsaya kan da wannan. To ina goyon bayan a zaunar da shi, a tattauna da shi matsala matsala a cikin duk abin da yake saɓani da al'umma. Ina goyon bayan haka. Kuma ma kila na A tattauna ba wanda ba a tattauna da shi.
Fahimtar da shi dai wata.
Shi akwai wata ka'ida, in dai za a bi ka'ida na usulin da malamai suka ajiye na usulul jadal, ai ba laifi a tattauna da mutum. In an tattauna a isa zuwa ga matsaya. Ni yadda da na fahimta, lokacin da aka ce za a tattauna, abin da na zata za a zo ne a aji malamai da za su tattauna da shi daga wannan ɓarayi, a aje shi, kowa ya baje hujjojinsa, su tattauna ba a yadda ko sauran gama gari za su ji ba. Amma a recording ya sa ɗauki duk abin da ake faɗi, amma ba abin da zai zama gama gari za su ji ba, kar ya zama masu fitina. Idan aka gama tattaunawa da riƙaba na gwamnati, sai a ɗauki matsaya: to tun da ba ka da hujja akan wannan, kar mu ƙara jin kayi wannan magana. Misali, sai ya zama matsayin hukuma ne wannan, ba za a ƙara magana kan wannan abin da ya faɗa ba, daga shi ba za a ƙara ji ba, domin ya rasa hujjar da zai kare kansa akan wannan. Sai gwamnati ta doka. Zai wa ce ai ba doka, akwai 'yancin magana, akwai kaza, akwai kaza. Abin da nake son mu fahimta shi, Abin da nake so mu fahimta, shi magana ‘yancin magana da doka da menene, kun gwamnati tana son ce abu tana yi. Mun ga yadda gwamnati take samar da doka a cikin awa 24, ko ba haka bane? Mun ga yadda ake samar da doka, a aiwatar da shi, a zartar da shi, gwamna ya sa masa hannu, saboda gwamnati tana da interest. To wannan ma gwamnati za ta iya samun interest, lamarin addinin al'umma ya dame ta. A yi doka, ok, idan a mutum ya zo da irin wannan, duk wanda ya da'awan malanta, kuma an yi wannan 1978-79 da Sheikh Abubakar Gumi da sauran malamai, ko an zauna zamanin sojoji ma an zauna an yi abubuwa, kuma an ɗauki matsaya. Duk da yake ba doka aka mai shi ba, amma an ɗauki matsaya. Sai ka ce to ai ba a bi matsayan ba, wannan kuma magana ce ta wani lokaci. Dan ba haƙƙi na ne ko haƙƙinka tirsasa bin matsaya ba. Wannan ba da alaƙa da malami, haƙƙin gwamnati. Gwamnati ce in tana so kuma tana son ta yi abin da ya kamata, za ta tabbatar an bi wannan abin da ta yi ta aka yi yarjejeniya. Haka kowace matsala in ta taso, a riƙa binta ta wannan hanyar. Da haka ina goyon bayan a tattauna da kowane malami. Da wanda suka fito suna fitinan al'umma da sunan Alƙur'ani da ƙin hadisi, ba ne biya zauna da su, da irinsu wanda suka dace da su. Ba wai dole ana nufin sai sun zauna da manyan malamai ko kaza, kuma ba zama ne da za a yi a bainar mala'i, zama ne da za a yi a tsare. Idan aka yi wannan aka sami matsaya, to sai ya zama wannan matsaya ne, ana da record na duk abin da aka yi, ana da record da bidiyo da audio a rubuce, ga duk yadda aka yi abin, sai a tabbatar da wannan matsaya ne. Malam wani, an hana ka in za ka yi wa'azi banda wannan matsalar, banda taɓa wannan abin, an hana ka a hukumance. Ina fatan mun fahimta. Ni ina ganin wannan shi ne hali. To a matsala ta yadda aka yi zaman tattaunawa da shi, akwai furuqat, abin da aka fitar da shi jama'a su gani, akwai furuqat. Sannan irin matakin da aka ɗauka bayan nan, aka yanke mashi hukuncin kisa akan yayi zagi ga janabin manzon Allah. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine ni nake da saɓani a ciki. Zagi ne da shakka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ga magabata, ba shakka maganganu ne kazamai ƙwarai da gaske, babu wato yi mu'amala da wannan waƙi'in ko wannan zahirar, to shi ba da mani da yawa ce. Allah Ubangiji ya taimake mu. A ce a sai wannan tsarin da aka kawo ne lalle da gaske ba example, tuhuma ce ƙarara mummuna a ga wanda suke riwaya, ba wai yana ƙoƙari abin da suka ruwaita na wani ya kuma ko ba da suka ruwaita din da kenan. Duk da wani ma har wannan din zai iya ɗaukar shi a babin ilzami, amma dai baya da cikin babin ilzami. Allahu a'lam. Da Allah ya yi wa abu a da sauran da abin da ya rage, ina da program zan tafi zuwa gare shi. Sallu ala
Lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد.